Yau bayan kwashe watanni 3 suna aikin kwashe shara a jihar Kaduna ba tare da an biya su kuɗin aikinsu ba. Hakan ya sa wasu daga cikin ma'aikatan da ke aikin kwashe sharan suka koka game da halin da suke ciki. To, shirin Gari Ya Waye ya garzaya domin jin ta bakin su game da halin da suke ciki, ga kuma yadda zantawar tamu da su ta kasance.
Sunana Muhammad Idris. Alakata da su shine yan uwana ne duka ma'aikata. Kuma aikin nan da ake ana ƙarƙashin kamfani ne. To, abin da ke faruwa shine wannan kamfani da muna yin aiki wani ƙarƙashin wani kamfani. A bisa yana yake tafiya kamar yana tangal-tangal haka. Sai ya zo aka ce shi bai iya ba. Aka samu wani kamfani ya zo ya riƙa, shine Kefgate. To, a matsayin kamfanin nan da ya riƙa, tun da ya karɓa yau kusan shekara guda kenan. A cikin al'umma na ba wanda zai ce ya ji daɗin shi na wata ɗaya. Gwamnati ta ɗauke mu, amma ai ka san akwai kamfani da take ba saboda i jagoranci abin. Da ta bashi ya jagoranci abin, kuma a yanayin da ake tafiya mu ana mana tafiyan wahainiya. Ba mu gane inda muka dosa ba. Kana ma'aikaci, sai dai a ce yau ka fito kai aiki, kullum ka fito kai aiki. A yanzu zancen da ake ɗin nan a ƙarƙashi ana bin wata 3, ga na huɗu an shiga, ba kuma mafita. To, shine muka ga to ya kamata mu zo mu zauna mu fahimtar da kanmu, shin aikin nan da muke yi, kamfanin nan da ya je gurin malam ya anshi aikin nan bai san da zaman mu ba ne, ko kuwa ina muka dosa, me muke yi, ba mu san amfanin mu ba. A misali ma yanzu ga wannan matsala da ta na coronavirus, abubuwa suna ta faruwa, amma ba a taba daidai da wani kwayan magani a ce don ku kare lafiyan ku ba, ba a taba ɗauka an bayar ba. A'a, to ai binciken shine muke son mu ji meye musababi. In ka ce ma za ka yi ƙoƙari ka je, za a ce ka dakata tukuna, za a biya ka. A kullum a za a biya ka ake.
To, batun rashin albashi ne gaskiya ba mu gane me kamfanin nan take ciki ba. Mun yi da tsohon kamfani, an ce bata iya ba, tana danna mana hakkin mu. Sai an ce wannan kamfani ita ne mai adalci, wato Cape Gate kenan. Wayan ta zo za ta yi mana da kyau. To, gashi muna zama tun da ta karɓa aikin nan shekara ɗaya da wani abu, ba mu taba jin daɗin aikin nan ba, ba albashi. Yanzu mun tun watan da ya ba albashi, gashi yanzu har mun shiga na wata 4 kenan ba albashi, kuma ba mu gane me muke ciki ba. Mu ba ma'aikata ba ne ko yaya ne? Su fita su gaya mana mu gane. Gashi an ce gwamnati ta ba ma'aikata hutu su je su zauna a gida na kwana 30, amma mu yanzu ne ma aikin ya fara. An ce ba a so a gan datti saboda wannan cutan da yake yawo a gari. To, gashi ba kariya, ba albashin kuma. To, ya mu za mu yi ne? Mu ba mu gane me muke ciki. Muna so su fita ne su gaya mana me muke ciki. Ana yi da mu ne, ba a yi da mu, mu gane. Kuma muna kira ga gwamna, in dai gaskiya ya san batun nan, ya fito ya sa baki. Kullum haƙuri suke ba mu cewa mu ya haƙuri, ba biya ba ne, in an biya za su biya mu. To, mu ba mu san da damuwan yake ba, daga wurin su ne. Muna so mu ji gaskiya daga wurin gwamnati su taimake mu. Muna da iyali da mu za mu duba su, ko lafiyar mu ma yanzu ma mu son mu ma yanzu a zo a gwada mu ko cutan yana tare da mu, ba za mu iya gane ba, tun da gashi kullum muna nan a cikin bola din.
Gaskiya gwamna, muna so gwamna ya sani wurin wata na huɗu kenan har yanzu ba albashi. Yasa mai so mu kawo mu san meye matsalar. Har yanzu gashi sai wata ya kare, wata ya kai kwana, sai wata ya kai wata 3 bai wuce a ba mu wata ɗaya ba. Kuma an ba mu wata ɗaya ma sai ya kai wani lokaci wani sai haɗin wata 4 sai a ba mu wata ɗaya. Mu san meye matsalan ba yanzu sai mu ga mu gwamna mu ji meye matsayin mu har yanzu.
Muna ta zuwa, an ce mu ci gaba da zuwa, za a biya mu albashi. To, har yanzu ba mu ji albashi. To, a matsayina na yan uwana da duk sauran jama'a, muka ga ya kamata mu fito gwamnati ta san abin da muke ciki. Ba kayan aiki, ba angulon, za mu shiga kwata mu kwashe bola, mu fito da ita, mu kira mota ta kwashe. Kullum a haka muke, amma matanmu da 'ya'yanmu gani suke kama ana biyan mu. To, gashi an shiga wani yanayi na yadda kowa yana so ya je ya ɗan yi sababin ya kare kanshi, babu. To, muka ga meye mafita, sai mu sanarwa da shi shugaban jiha don ya san matsayinmu, ya san halin da muke ciki. Ba kayan aiki, ba magani, ba abin da muke samu na taimako da ɗauki daga wannan kamfani.
Shi kuma Zakari Adamu Sani ɗaya ne daga cikin waɗanda suke aikin kwashe sharan da motansu. Mun garzaya domin jin ta bakinsa, amma ba mu samu ganin shi ba, amma mun zanta da shi ta hanyar wayar tafi da gidanka.
Wato a gaskiya dai halin da ake ciki dai gaskiya hali ne wanda gaskiya ba daɗi. Hali ne wanda ya ɗaure mana kai, mu ma mun rasa inda za mu yi. Mu kanmu PSP yanzu haka akwai masu wata 8, wata 9, wata 7, har mun tsaya da aiki ma motoci kuma su kuma suka sake ɗaukan hayan wasu motoci suna yara masu shara yanzu haka suna wata na huɗu kenan. Mu muna ɓangaren motoci ne ke kwashe shara, mu ne muke ba su motoci haya. Gaskiya kiran da muke ma gwamnati shine ta tsaya ta duba wannan abu, don gaskiya ba adalci a wannan aiki. Gaskiya wannan kamfani tunda ta zo bata kwatanta mana adalci ba ko kaɗan. A wannan karan za ka ga yara ga shar wata 4 Wata na huɗu yara ba a biya su ba, kuma suna fita suna aiki da mata da yara, su manya ma da tije ne, suna fita kullum da safen kagan suna aiki suna kwashewa. An zauna da su, mun zauna da su, alkawari ne kullum baya karewa, kullum mu je za su biya mu, mu je za su biya mu, baya karewa. Muka tsaya mu PSC ma muka tsaya da aiki tun wata nawa yanzu da muka tsaya da aiki gaba ɗaya, da muka tsaya kusan wata 3 da muka tsaya da aiki, yanzu kawai sai suka je sai suka ɗauko kuma wasu motoci suna biyan su. Kaga a adalci bai kamata a yi haka ba a tsari, ka gane, by right ko by law bai kamata a yi haka ba. Ya kamata mutane da kuka yi aiki kuka suke bin ku bashi, in ma a ku suka dakata aiki, za ku kira su ku sasanta, kuɗin nan da za ku ɗauka ku je ku biya wasu motoci kuma su muku aiki, ai da sai ku ba su ku rage musu. To amma mu ba su biya mu ba, mu kuma mun tsaya dakata da aiki, kullum sai alkawari. Muka zo muka yi intervention ma, gwamnati ta ce su za su biya mu, sai yau ba su biya mu ba.
Bayan gama jin ta bakin su ne muka garzaya wajen ɗaya daga cikin shugabannin da ke kula da aikin kwashe sharan na jihar Kaduna domin jin ta bakin su.
Sunana Alhaji Ashiru Sani Hussaini, ina ɗaya daga cikin managers na wannan kamfani wanda ake kula da harkan shara na Kefgate a wannan jiha tamu ta Kaduna. Eto a shi wannan bayani da suka yi haka yake, akwai albashi da ba a biya su ba na wata 3, wato January, February and March, amma ba wai da gangan ba ne, ya samu a dalili ne a bisa a wuraren shekarar da ta wuce a baya. A Disamba ɗin nan an ɗauka kaman ko gwamnati ta ɗauka ta so local government ita ce da za ta ci gaba da wannan aiki a plans din. Daga baya kuma abin aka ce za a ci gaba da shi, kamfani shi zai ƙara ci gaba da shi. To a contract agreement, wato yarjejeniya na kwangila da take a wannan shekara na baya da ya wuce, akwai tsare-tsaren ayyuka kusan kashi guda huɗu waɗanda aka saka su a cikin wannan sabon tsarin. Akwai kwashe bola, wato bin gida-gida, layi-layi, wanda da baya ciki, da kuma akwai gyara magudanar ruwa, a kwashe duka kwatoci, kwalbatoci, da baya cikin wannan kwangila na baya, da kuma cire ciyayi waɗanda su ma za ka gansu a gefen hanyoyi da manyan hanyoyi har da ƙananan hanyoyi haka, wanda duka aka ce a cire saboda sukan kawo matattaran kamar sauro wajen haifar da cizon sauro, haifar da malaria. To duka cire irin waɗannan abubuwa da aka ce a yi, da take away, ledoji, kwalaye akan hanya, waɗanda da duka ba sa cikin wancan tsari, sai dai kwashe bola ita tsorata kawai. To saka su a cikin sabon contract agreement din shi ya kawo wannan ɗan jinkiri na tsawon wata 2 zuwa 3, waɗanda yanzu kuma an kai ƙarshen shi. Ya management na wannan kamfani suna ƙoƙari, nan ba da daɗewa ba, nan ba da wani daɗewa ba, da yardan Ubangiji za a biya su na wannan watanni guda 3 ɗin nan da suke bi duka a jere. Da kanka kaga a mask, abubuwan kare wanda ake sawa a hanci na shakan abubuwa na cuta haka, za ka ga kusan dozin nawa ka gama yanzu na ma ba a wasu 'yan wards ɗin. Duk wanda ya faɗi wannan ba gaskiya ba ne. Ai abin da za ka gani a zahiri a ido, in ka je ka gani za ka iya bayyana shi. Muna ba da irin wa'annan a PPEs din, wato personal protective equipment, abubuwa, kayayyaki na kare lafiyan mutum, da hand gloves da abin kare hanci, duka muna iyakacin kokarinmu.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.